Girma, muna taya juna murna da Allah Madaukakin Sarki ya azurta mu da azumtar watan Ramadana cikakke. Muna roƙon Allah Madaukakin Sarki ababen da muka gabatar a cikinsa, Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala ya karba mana su, addu'o'i da muka yi ta yi, Allah ya amsa mana su. Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala ya sanya mu cikin ‘yantattu a cikin watan Ramadana. Mun fito a cikin watan Ramadana halin salin, ba wani zunubi kuma tare da mu, insha Allah. Kuma ba ma fatan sake komawa ga rayuwan da wasu mu ke a kansa kafin watan Ramadana. Ya ku ‘yan uwa masu girma, bayan watan Ramadana ko bayan azumtar watan Ramadana sai me? Sai me? Shi ne tambayar ko taken hutubar mu a yau. Ku ji tsoron Allah Madaukakin Sarki, ku masa godiya bisa ga ni'imar da ya datar da ku na samun azumtar watan Ramadana ga baki ɗayansa, watan azumi, watan yafiya, watan Alkur'ani mai girma. Ya ku waɗanda suka yi imani, ku ji tsoron Allah Madaukakin Sarki hakikanin jin tsoronsa, kar kuma ku bari mutuwa ta riske ku face kuna masu mika wuya ga Allah Madaukakin Sarki. ‘Yan uwa masu girma, lallai kun kasance masu dakon zuwan watan Ramadana, ga watan har ya zo, har kuma ya juya maku baya ya tafi. Haka za duk wani abun mai tahowa zai iso ga bawa, sannan kuma ya riski bawar, har kuma ya gama ya juya abunsa ya tafi, har lokacin da kuma mutuwa ce za ta riski bawa, wanda babu makawa sai bawa ya tafi a lokacin. Allah ya sa mu cika da imani. Ya ku ‘yan uwa masu girma, kun wa Ramadana ban kwana da abin da kuke iya yi na kyawawan ayyuka, na biyayya, na yawaita tilawa Alkur'ani mai girma, na azumi, na tsayuwa a dararen watan Ramadana. Duk wanda ko ya kyautata aiki a cikin watan Ramadan, madalla da shi, kuma muna mai albishir, ya kuma ci gaba da roƙon Allah Madaukakin Sarki ya karba masa, ya kuma tabbatar masa da ladan. Lallai shi Allah Madaukakin Sarki shi ne ke karban ayyuka daga masu jin tsoronsa. Shi Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala ba mai tauye ladar masu kyautata ayyukansu ba ne. Wanda kuma ya munana a cikin watan Ramadana, aka bar shi a baya, yake yin abin da ya kamace shi a watan Ramadana, to lallai ya gaggauta yin tuba zuwa ga Allah Madaukakin Sarki mahalicinsa, ya kuma riskar a gurguje komawa ga Allah Madaukakin Sarki kafin mutuwa ta riske shi. Lallai Allah Madaukakin Sarki yana so masu yawaita tuba, yana kuma farin ciki da tuban bawa mumini gare shi. Wanda kuma ya hau dokin bin son zuciyarsa bai yi tuba ba, yana ta zama, ai akwai sauran lokaci, ai ina cikin kurciyana ne, ai da kaza, ai da kaza, to lallai yana yaudaran kansa ne. Shi ma kira muke gare shi ya gaggauta komawa ga Allah Madaukakin Sarki, ya kame daga saba ma Allah Madaukakin Sarki, kar ya kasance ya dawwama wajen rudar da kansa da kuma sanya ma kansa sannu-sannu da lokaci kaza zuwa lokaci kaza, saura kwana kaza na tuba, kar ya sanya ma kansa irin wannan lokacin. Domin Allah Madaukakin Sarki yake gaya mana yana mai ba da labarin bushara na farin ciki da kuma razanar da Masu jinkirta komawa gare shi wajen aiwatar da abin da ya kamace su na kyawawan ayyuka, ya ce man ja'a bil hasanati falahu khairun minha. Duk wanda ya je ma Allah madaukakin sarki da kyawawan ayyuka, lallai zai je ya tarar da mafi alkhairin abin da ya gabatar a wajensa. Shi kuma wa'annan firgici da tashin hankali na ranar tashin kiyama amintattu ne su, ba za a yi wannan tashin hankalin da wayon tare da su ba a gobe kiyama. Allah ya sa mu cikinsu. Wanda kuma yaki, wanda yaki ya ci gaba da bin son zuciyarsa, da yin abin da ya ga dama, da bin kasuwar shaiɗan da ke ci, to wa'annan a duk lokacin da aka fuskantar da fuskokinsu ga wutan jahannam a gobe kiyama, babu wani abun da za a masu sakamako da shi sai abun da suka kasance suka gabatar tun daga nan duniyar. Ya kai ɗan uwa mai girma, manzo tira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya kasance mai ba mu labarin farin ciki na daga cikin abun da ya samo na zance daga Allah madaukakin sarki kai tsaye, wanda ake ce ma hadisul kudusi. Allah da kansa ne yake ce mana, yake kira mu, ya ce ya ibadi, ya ku bayina, innakum tukhti'una bil-laili wan-nahar, kun kasance masu tafka kurakurai dare da rana, wa ana aghfiru dhunuba jami'a, ni in kuma in ji Allah madaukakin sarki mai gafarta zunubai ne ga baki ɗaya, fastaghfiruni, ku nemi gafarata, ku nemi yafiyana, aghfir lakum, zan gafarta maku. Wannan albishir ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya samo mana kuma daga wajen Allah madaukakin sarki kai tsaye. Ya kun yawa masu girma, ya ku manya mutane, mu yi gaggawa da yin ayyukan alkhairi da riskar da rayuwanmu da kwanakinmu ga kyawawan ayyuka kafin su shuɗe. Yau mun wayi gari da rashin ɗaya daga cikin manyan malamanmu, Malam Idris Abdulaziz, wanda ga duk wanda ya kalli sallan janazansa akwai tashin hankali. Taron mutane da suka yi dandazo wajen halartar jana'izarsa abin tambaya ne ga kowannenmu da muke da shauran lumfashi, yaya namu zai kasance? Mu dubi irin mutane da suka taru wajen jana'izarsa. Allah ya gafarta masa, ya masa sakayya da ababen da ya gabatar kyawawa a rayuwarsa, kurakuran kuma Ubangiji subhanahu wata'ala ya kankare masa su gabaki ɗaya. Jinyan da ya yi, Allah madaukakin sarki ya sa ya zama kafara ga zunubansa gabaki ɗaya. Mu kuma idan tamu ta zo, Allah ya sa mu cika da imani, Allah ya sada mu da su a cikin aljanna firdausi gobe kiyama. Ya ku ƴan uwa masu girma, mu kasance masu tabbatar da zantuttukanmu su yi daidai da ayyukanmu, domin mafiya girma al'amari a wajen Allah madaukakin sarki shi ne mu ringa fadan abin da ba a hakan ne muke aikatawa ba. Mu mori abin da ya rage mana na lokacin rayuwanmu da yawaita ayyuka na biyayya ga Allah madaukakin sarki kafin lokacin mutuwanmu ta zo. Lallai madalla ga rayuwar bawa wanda ya tafiyar da shi bisa ga biyayya ga Allah madaukakin sarki, da wanda kuma shine majibinci al'amarinsa, wanda ya tafiyar da rayuwarsa ga baki ɗaya a nan duniyar wajen biyayya ga Allah madaukakin sarki. Duk mai wannan lallai shi zai mori nan duniyar ya kuma gamu da Allah madaukakin sarki a gobe kiyama cikin kwanciyar hankali da zama lafiya. Wanda kuma ya tafiyar da rayuwarsa sabanin haka, Wayyo ga irin wa'annan mutanen, ya sani fa sai an tambaye shi game da yadda ya gudanar da rayuwarsa, sai an mashi binciken kwakwaf yadda ya gudanar da kowane sakan, kowane minti, kowane hawa a rayuwarsa, sai an mai bincike a kansa. Haka Allah madaukakin sarki yake cewa, innama hadhihi alhayatu dunya mata', lallai kadai wannan rayuwar duniya lokaci ne na jin daɗi kaɗan, wa innal akhirata hiya darul qarar, rayuwan gobe kiyaman kuma rayuwa ce na tabbas, matabbaciya ce baya karewa. Man amila sayyi'a, duk wanda ya aikata mummuna, fala yujza illa mithlaha. Don tausayin Allah madaukakin sarki da kuma adalcinsa yake ce mana babu yadda za a saka masa sai kwatankwacin wannan abun da ya aikata mummunar. Wa man amila salihan, wanda kuma ya kyautata aikinsa, ya inganta aikinsa, min zakarin aw unsa, daga maza ko mata, wa huwa mu'minun, yana mai imani ga Allah madaukakin sarki, sai Allah ya ce fa ulaika yadkhuluna aljanna, wa'annan ne kuma za su shiga aljanna. Mu in kenan Allah ya sa ta mu insha Allah. Yurzaquna fiha bighairi hisab. Haka za mu kasance a cikin aljanna, a kawo mana wannan, a kawo mana wancan, a kawo mana wancan, har ma mutum ma dai sai dai inda iyakar abin da yake so, duk lokacin da ya tashi son abin kawai sai a kawo masa. Allah ya sa da mu ciki. Ba za mu yi wayo na rayuwarmu na nan duniyar ba, haka nan kuma gobe kiyama muna cikin aljanna insha Allahul karim. Lallai ya tabbata daga magabata na ƙwarai, ya ku yawa masu girma, sun kasance masu wa junansu tunatarwa, masu wa junansu wa'azi da ababe guda huɗu. Suna tunasar da juna su. Idan wani ya gamu da wani, sai ya ringa tuna masa wa'annan ababen guda huɗu. Na farko sai ya ce, i'mal fi shababika likibarik, mori samartakarka kafin tsufa ya riske ka. Da wannan ne suke wa juna nasiha. Sun hadu ne, za su rabu ne, a hakan suke. Kai matashi ne yanzu, to mori damar, kana kan ganuwar na ƙarfi a yanzu, mori damar, aikata abin da yake daidai kafin lokacin da tashinka da kyar. Idan jikinka ya saba, sai ka ga ko a wancan lokacin ba abin da zai maka nauyi. Na biyu, sai ɗayan ya ce ma ɗayan, mori damar na lokacin da kake da shi yanzu kafin lokacin da za a dabaibaye ka da ayyuka su zo. Baka yi aure ba, ba a tambayanka komai na kuɗin pampers, ba ka tunanin kuɗin cefane, sai dai ka dawo gida a ce ga naka can, ko ba haka ba ne? Akwai waɗanda har yanzu tunda ba su yi aure ba sai dai a ce musu ga nasu can, sai dai su je kan teburi su yi sabin. Yaya aka yi aka samu, yaya aka yi aka sarrafa, ba ruwansu. To wannan lokacin shagaltu, dage da yin abin da ya kamace ka yi. Sana'a kake koya, ilimi kake nema, me kake kai, ka dage ka yi mai kyau kafin lokacin kuma da za a dabaibaye ka da wataran komai ka ijiye a gida, amma kana shigowa gida ina abinci, a ce ba yi abinci ba, me ya faru? A shana ya kare. Kaga ba abin da ya kai wannan ba, menene bakin ciki? Komai a gidan akwai, amma me ya kare da ya hana su dafa abincin? Mene? A shana ya kare. Na uku, wa'amal fi sihatika li sakamik, mori damar lafiyan da kake da shi a yanzu kafin kuma lokacin rashin lafiya ya zo. Haka magabata suke wa juna nasiha.
Sannan kuma wa'amal fi hayatik limautik, mori damar rayuwanka yanzu tunda kana da shauran lumfashi kafin mutuwa ta riske ka. Idan ka rigaya ka mutu, dukkanin hanyoyi na samun lada sun riga sun toshe, sun kare. Yanzu ne duk abin da mutum yake so ya mora bayan mutuwarsa, tun daga yanzu ne yake aika da su, aika da alkhairi don ka mora a gobe kiyama. Wannan shi ne abin da magabata kan wa juna nasiha, fadakarwa, tunasarwa a kai ko da yaushe. Don haka Allah ya ji kan bawan da ya yi amfani da lokacin kurciyarsa, da lokacin da yake da ƙarfi, da lokacin da Allah ya ara masa koshin lafiya, da kuma daman da yake da shi. Allah ya ji kan wannan bawa. Yawa yawan Allah ya ba su wa'annan gaba ɗaya, amma abun tausayi kaito inda suke sarrafa da gudanar da rayuwarsu a kai a yanzu. Wasu haka za su je suna sai su yi amfani da safiyan yini wajen sai da barkono. Idan yammacin kuma ya yi, sai su zo suna jin zafin mene sai da barkonon da suka yi da safe. Bi ma'ana lokacin kurciyarsu sun tafiyar da shi a ayyukan na banza, sai su tsufa kuma babu alkhairi tattare da su, sai su rasa inda za su kama. Kada Allah ya sanya mu cikin ire-iren wa'annan. Ya kun yawa masu girma, mu yi rige-rige, mu yi gaggawa zuwa ga komawa ga Allah madaukakin sarki kafi a nannade mana littafai. Mu yawaita ayyuka na ƙwarai, mu cika taskar ayyukundin ayyukanmu da kyawawan ayyuka, mu ringa faɗa abin da yake daidai kafin ajalinmu ya riske mu, kafin lokacin da bawa zai zo yana burin da za a kara mai sa'a ɗaya a rayuwarsa don ya riskar da abin da suka kubuce masa bai aiwatar ba a can baya, zai nemi ko da ɗan sakan ne a ɗan kara mun in yi istighfari ɗaya, babu. Kafin da bawa ya zo yana kuka da kansa, yana cewa ya hasrata ala ma farratu fi jambillah. Ya ku ‘yan uwa masu girma, ku sani cewa wanda imaninsa ke da ƙarfi shi ne fa wanda ya ci gaba da ayyuka na biyayya ga Ubangijinsa, ko da da ɗan kaɗan ne. Kai yanzu ka fito daga makarantar watan Ramadana, da kai ake tarawihi, da kai ake tahajjudi, da kai ake ta tilawan Kur'ani, an yi nan da kai, an yi wancan da kai, an yi wancan da kai. Wanne a yanzu tun karishin watan Ramadana ka ci gaba da yi a yanzu? Tambayi kanka, sa kanka a kan ma'auni, fara in har baka yi, fara tun yanzu ka more wannan damar, ko da da raka'a biyu biyu ne za ka yi. Azumtar watan Ramadan makaranta ce ka shiga ka fita, mene darussan da ka samu daga ciki? Akwai darussa na haƙuri, akwai darussa na yafiya, akwai darussa na yi don Allah, akwai darussa, akwai darussa, akwai darussa. Wanne yanzu kake tabbakawa a rayuwarka? Kiyamun laili ne? Ba da sadakan ne? Wani abu ne na karatun Alkur'ani? Zikirin ne? Wa'annan gaba ɗaya wa'anda harshenka suka saba da shi a watan Ramadan, yaya suke a yanzu? Ka jingine su ne ko yaya ka yi da su? Ya ku ‘yan uwa masu girma, ku sanya al'istiqama, dagewa da tabbatuwa Akan wayannan ayyuka na alkhairi ya zamana signboard naku, ya zamana shine adireshinku, neman yardan Ubangijinku ita ce iya manufar da kuke da shi a kofofin jin kan nasa. Lallai tausayi na Allah madaukakin sarki kusa yake ga masu kyautatawa. Ya ku uwa, ku dage kamar yadda Allah madaukakin sarki ya maku umarni. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sunnanta mana azumtar kwanaki 6 a cikin watan Shawwal bayan mun azumci watan Ramadana. Don me? Domin mu sami ladar azumtar shekaran gabaki ɗaya. Ya tabbata cikin Sahihu Muslim cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, man sama ramadana thumma atba'ahu sittan min Shawwal kana ka siyami dahar. Don wanda ya azumci watan Ramadana sannan ya biye ma wannan azumtar watan Ramadanan da ya yi da azumtar kwanaki 6 a watan Shawwal, kamar ya azumci shekaran ne ga baki ɗaya. Wannan azumin na kwanaki 6 ba lalle ba ne mutum a ce ana sallan idi a yau nan da nan ya yi gaggawa ya taho ya zo da su, babu laifi a kansa ga wanda ya fara. Na san wasu sun riga sun yi nisa, wasu kila yanzu suna na 3, wasu suna na 4, wasu kuma ba su fara ba, za su ce bari mu dan lumfasa kaɗan, ai an ji jiki. Haka za ka ji waɗansu sun za su yi ta ce ai an ji jiki a Ramadana nan, kai zafin nan da aka bari mu dan lumfasa. A'a, ka yi sauri ka fara da wuri kafin jikinka kuma ya saba ya koma normal. In ka zo yin a can baya kuma lokacin za ka fi jin jiki. Wasu kuma suna jira ne ran Alhamis ko ranar Litinin. Mu yi Litinin, yi Alhamis, yi Litinin, yi Alhamis, kagan zai dace a tunaninsa da sunnoni guda biyu, ga dacewa na Litinin da Alhamis, ga kuma dacewa da kuma mai na yi a sittin Shawwal. Kowanne mutum ya yi babu laifi. Wani kuma idan ya fara ba tsayawa sai ya kare shi shiga baki ɗaya, kai in ma baka yi laifi ba, ka yi daidai. Ni ma haka nake roƙon Allah ya bani ikon yi. Kaga ina fara ba tsayawa sai in zo ina kallon ka ku da kuke ta kirgin saura kwana nawa Shawwal ma ya kare, ni lokacin nawa ya riga ya isa. Da haka aikin alkhairi ba a jinkirta shi, mu yi gaggawa